Jihar Kano ita ce jiha ta 12 ko ta 13 da aka sauke gwamna a kotu. A watan Afrilu sai jam'iyyar NNPP ta rubuta wa a hukumar zaɓe ta ƙasa takarda da wata rijista, ta ce gashi tana turo rijistar zaɓe wacce ta ƙunshi sunan shi Abba Kabir Yusuf bayan an riga an yi zaɓe. To shine ita kotun ƙasa ta ce a sai kuma suka kawo wannan shaida gaban kotu. To a ƙa'ida idan duk wata takarda da aka da kai, misali ni da kai muna shari'a a gaban kotu, sai bayan na shigar da ƙara mun fara shari'a sai ka rubuta wata takarda, to wannan takarda ba za a karɓe ta a matsayin shaida ba. So kotu ta ce ba za ta karɓi wannan matsayin shaida ba. So kaga kenan bai cika sharuɗa na tsayawa zaɓe kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya yake ba. Kuma wannan shi yake tabbatarwa da cewa ya yi ƙarya a cikin fom ɗinsa na takara.
Amma Barista Sanusi, Barista Sanusi, wani abin da wasu suke cewa shine kamar DW Hausa ta tuntuɓi ita jam'iyyar NNPP a Kano, kuma mai magana da yawun NNPP din ya shaida mana cewa shi da kansa ya raka Injiniya Abba Kabir Yusuf har mazaɓarsa ya je yanki katin nan. Wannan zargi da kuke yi da ma abin da kuka ce kun gano ba gaskiya ba ne ba, har ma sun fitar da takarda da kundi da sunan shi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To ai shine na gaya maka, kasan ita Najeriya, ita dimokuraɗiyya kamar yadda ka sani ba wai awon igiya ba ne, ba zaman ta ci barkatai ake yi, zama ake ƙarƙashin doka. Ko ya je ya rijista ko bai yi ba, magana ake yi ta shin an bi doka an kai sunansa yana cikin, ai ba ta muka yi in ma da sunansa a nan. Ai har yau ba su ƙaryata cewa ba su kai sunan kundin rijista da suka kai wa hukumar zaɓe ta ƙasa kafin a yi primary election babu sunansa a ciki. Idan kuma akwai, yana ina? Na'am.
Abin da wasu suke cewa shine kamar akwai wasu shari'o'i da ya kasance an yi su a baya, kuma wasu kotuna sun ce su ba za su iya magana akan wato ɗan takara ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ne ba, in dai har jam'iyya ta amince da cewa wane je mata takara, to ita kotu ba ruwanta da wannan. To ya aka yi ku kuma a nan kuka lallashi kotu har ta gamsu da wannan hujja?
Ba gaskiya ba ne. Idan kawai zan je kotu ne in ce a'a wane ba memba ba ne na jam'iyya, wannan kotu ba ta da hurumi. Amma maganan da nake, a'a na ce wane bai cika sharuɗan tsayawa takara kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗa ba. Saboda jam'iyyar da ta tsai da shi takara shi ba ɗan jam'iyyar ba ne. Magana ta shari'a specialization ne. Kamar yadda ba zan zo in tsaya in yi magana akan abin da ya shafi yadda ake tsarin gine-gine ba kawai kai tsaye. Ba zai wanda bai san me shari'a ba kawai dan ya karanta wani case ƙwaya ɗaya bai ma fahimce shi ba. Babu wasu cases da suke zama guda biyu iri ɗaya. Baka karanta me da awar mu a gaban kotu ba, baka san wani shaida muka gabatar ba. Kawai sai ka zo ka ce ai a wani case an yi kaza. Ba haka ake shari'a ba. Wannan awon igiya ne, masu baki da kunu su suke yin wannan. Specialization ne aikin shari'a, ba wai rana ɗaya ake ƙwarewa aikin shari'a ba.
Siyasar jihar Kano da ke a arewacin Najeriya na ci gaba da ɗaukar sabon salo bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine halastaccen gwamnan jihar Kano. Domin jin fashin baki daga ɓangaren jam'iyyar APC, mun samu bakuncin babban lauyan Najeriya, Barista Sanusi Musa, ɗaya daga cikin lauyan da suke kare Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a kotu. Kuma yanzu haka yana tare da mu a wannan kafar yada labarai ta DW Hausa. Barista, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Barkanmu dai, ina gajiya.
Alhamdulillah. To barista, ku a wurin ku ya kuka ji ko kuma ya kuke kallon shi wannan hukunci ne?
To alhamdulillah, ai duk wanda ya je kotu burinsa ya nasara. Kuma dole mun yi farin ciki da nasara da muka samu na cewa abun ma da kotun ƙasan bata ba mu ba muke ganin daman ta yi kuskure muka ɗaukaka ƙara a kansa. Wannan kotun ta yadda da mu bayan ta yi watsi da ƙarar su ɗaukaka ƙarar da suka yi na akan cewa ba su yadda da cire ƙuri'a 165,000 da aka yi musu ba. Da kuma dama mu mun kasan mun ɗaukaka ƙara akan cewa tunda har kotun ta tabbatar cewa sun kasa Ba ta gamsasshen shaida na cewa shi ɗan jam'iyyar NNPP ne, to abin da ya dace shine a ce ma shi ba ɗan takara ba ne. Wannan kuma ba wani sabon abu ba ne, abu ne wanda yake a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Kamar zama ɗan jam'iyyar da za ta tsaida kai takara daidai yake da takardar karatun secondary school, da wanda shine mafi ƙarancin karatu da idan baka da shi ba za ka tsaya takara ba. A kan wannan muka gina da'awarmu a gaban ita kotun ƙasa, kuma kotun ƙasa ta yarda da mu akan cewa shi ba ɗan jam'iyya ba ne. To amma ka san a ƙware-ƙwaren hukunci da ta yi, ita a fahimtar ta ta ce muna magana ne na cewa ba mu da hurumin mu yi tambaya akan cewa ko shi ɗan jam'iyyar NNPP ne ko ba shi ba ɗan jam'iyyar ba ne. To a nan ne ta samu kuskure na rashin fahimtar meye ƙaranmu. Tunda akwai shari'o'i da dama da aka yi tun ba yanzu ba, akwai ma wanda aka yi a cikin shekarar nan ta 2023, inda Supreme Court, wato kotun koli, ta tabbatar da cewa idan magana da kake yi ta cewa wane ba ɗan jam'iyya ba ne magana ce da ta shafi cancantar ɗan takara ya tsaya takara bisa sharuɗa na kundin tsarin mulkin Najeriya, to wannan baya cikin abubuwan da ake cewa a kotu ba za ta kalla ta hukunci a kai ba. To mu kuma maganar da muka yi, muna magana ne ta cewa saboda in ka duba sashi na 177 na kundin tsarin mulkin Najeriya, shine ya faɗi ƙa'idoji da duka wanda zai tsaya takarar gwamna zai cika. Farko sai ya zama wata at least aƙalla ɗan shekara 30, yana kuma da ilimin zamani wanda ya kai na ya gama makarantar gaba da firamare ko kuma abu da ike makamancin haka. Sannan kuma shi ɗan jam'iyya ne, kuma wannan jam'iyyar da ike shi ɗanta ta tsaye da shi takara. Abin nufi a nan, idan ni da nake jam'iyyar APC, idan jam'iyyar NNPP ta tsaye da ni takara, to ban cika sharaɗin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya samu nan tsaya takara ba. To kuma a sabuwar doka da aka yi ta zaɓe ta 2022, majalisun ƙasa saboda su majalisar ƙasa saboda ta samar da irin wannan abin da ake na ta ci barkatai, kawai mutum ya bar jam'iyyar sai gobe wannan ta tsaye da shi takara, sai suka samar a cikin kundin tsarin dokokin zaɓe cewa kowace jam'iyya kwana 30 kafin ta yi zaɓen cikin gida dole sai ta kai rijistar mambobinta ga hukumar zaɓe ta ƙasa. Jam'iyyar NNPP ta cika wannan sharuɗa na kai rijistar mambobinta ga hukumar zaɓe ta ƙasa. To, mu kuma a matsayinmu mun karɓo, mun nemi hukumar zaɓe ta ba mu kwafin wannan rijista da jam'iyyar NNPP ta kai. Mun kuma karɓe ta, sannan shi da ya cike fom ɗinsa na takara ya ce ga namba katinsa na jam'iyya a matsayin membership number ɗinsa, ga kuma katinsa. Wannan rijista da suka kai gaban ita wacce suka ba hukumar zaɓe, babu sunansa a ciki, babu wani wanda ike ma da membership number kwatankwacin wacce ya ce ita ce tasa. To kaga a cikin fom ɗinsa na takara, tun da ya yi rantsuwa a nan, shi ma ya yi ƙarya. To a ƙarƙashin sashi na 192 na kundin tsarin mulkin Najeriya, ya ce duk wanda a sanda zai yi takara ya yi ƙarya a cikin fom ɗinsa na takara da ya cike hukumar zaɓe, to wannan kaɗai ya isa ya sa a hana shi takara. To wa'annan suna cikin kai kotu.
Amma barista
Na'am.
Yawa, to barista, abinda wasu za su ce, kuna zargin shi Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan da zama ɗan jam'iyya bayan da ya tsaya takara kuma da ya zama gwamna kenan? Tunda kun ce
A wannan su suka tabbatar wa da kotu haka. Wato bayan mun shigar da ƙara mun ce ba ɗan jam'iyya ba ne. Ka san mun shigar da ƙaranmu ne a watan March. So a watan Afrilu sai jam'iyyar NNPP ta rubuta wa a hukumar zaɓe ta ƙasa takarda da wata rijista, ta ce gashi tana turo rijistar zaɓe wacce ta ƙunshi sunan shi Abba Kabir Yusuf bayan an riga an yi zaɓe. To shine ita kotun ƙasa ta ce a Sai kuma suka kawo wannan shaida gaban kotu. To a ƙa'ida, idan duk wata takarda da aka da kai, misali ni da kai muna shari'a a gaban kotu, sai bayan na shigar da ƙara mun fara shari'a sai ka rubuta wata takarda, to wannan takarda ba za a karɓe ta a matsayin shaida ba. So kotu ta ce ba za ta karɓi wannan matsayin shaida ba. To amma sai ta ce ma ko da ta karɓe ta a matsayin shaida, wannan me yake tabbatarwa? Yana tabbatarwa cewa sai bayan an yi zaɓe, sai a watan Afrilu, wata na huɗu kenan, wata 2 da bayan yin zaɓe, sannan jam'iyyar NNPP ta tura wa hukumar zaɓe ta ƙasa cewa yanzu shi Malam Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar ta ne. So kaga kenan bai cika sharuɗa na tsayawa zaɓe kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya yake ba. Kuma wannan shi yake tabbatarwa da cewa ya yi ƙarya a cikin fom ɗinsa na takara.
Amma Barista Sanusi, Barista Sanusi, wani abin da wasu suke cewa shine kamar DW Hausa ta tuntuɓi ita jam'iyyar NNPP a Kano, kuma mai magana da yawun NNPP din ya shaida mana cewa shi da kansa ya raka Injiniya Abba Kabir Yusuf har mazaɓarsa ya je yanki katin nan. Wannan zargi da kuke yi da ma abin da kuka ce kun gano ba gaskiya ba ne ba, har ma sun fitar da takarda da kundi da sunan shi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To ai shine na gaya maka, ka san ita Najeriya, ita demokradiyya kamar yadda ka sani ba wai awon igiya ba ne, ba zaman ta ci barkatai ake yi ba, zama ake ƙarƙashin doka. Ko ya je ya rijista ko bai yi ba, magana ake yi ta shin an bi doka an kai sunansa yana cikin, ai ba ca muka yi in ma da sunansa a nan. Ai har yau ba su ƙaryata cewa ba su kai sunan kundin rijista da suka kai wa hukumar zaɓe ta ƙasa kafin a yi primary election babu sunansa a ciki. Idan kuma akwai, yana ina? Babu a gaban kotu. Na ƙalubalance su su kawo rijista da ta nuna, su ɗauko fom ɗinsa na takara. Ya rubuta cewa ga form number ɗin shi, ga membership card number ɗin shi. Su nuna mana rijistar da suka kai wa INEC kafin lokacin da aka yi primary election na NNPP wacce take kunshe da wannan sunan da wannan membership number ɗin. So ba za ka dawo, ita shari'a ba a gidajen rediyo ake yin ta ba, a kotu aka yi. Idan suna da shaida, wace shaida suka kawo kotu suka nuna mata cewa akwai wannan shaidar? Mu kuma mun kawo shaida, mun kawo rijistar da aka kai wa INEC, babu sunansa a ciki. So ta in na'am.
Amma barista, abin da wasu suke cewa shine kamar akwai wasu shari'o'i da ya kasance an yi su a baya, kuma wasu kotuna sun ce su ba za su iya magana akan wato ɗan takara ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ne ba, in dai har jam'iyya ta amince da cewa wane je mata takara, to ita kotu ba ruwanta da wannan. To ya aka yi ku kuma a nan kuka lallashi kotu har ta gamsu da wannan hujja?
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Mutane su gane abin da ake magana shine na gaya maka cewa akwai hukunci da aka yi a wannan shekara ta 2023 wanda ike magana cewa idan kawai zan je kotu ne in ce a'a wane ba memba ba ne na jam'iyya, wannan kotu ba ta da hurumi. Amma maganan da nake, a'a, na ce wane bai cika sharuɗan tsayawa takara kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗa ba, saboda jam'iyyar da ta tsai da shi takara shi ba ɗan jam'iyyar ba ne. Kuma na gaya maka cewa kundin doka, akwai shari'u da aka yi kafin 2022. Kundin dokokin zaɓe, Electoral Act 2022, ya ce kowace jam'iyya dole ne kwana 30 kafin zaɓen fidda gwani, kafin fidda 'yan takara, dole ta ɗauki kundin rijista na mambofinta ta kai wa INEC. Abin da ake nufi da wannan shine idan za a inda za a fitar da ɗan takara, sai wanda ya ke cikin wannan rijistar da aka kai wa INEC ne za a tsaye da shi takara. So idan ka haɗa da wannan da abin da yake cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, duk wanda bai cika wannan sharuɗan ba, ba za a tsaye da shi takara ba. Wannan ba wani sabon abu ba ne. Mu ɗin nan 'yan APC a shekarar 2015, ɗan majalisar mu ya ci zaɓe a Gombe, ya ci zaɓen ɗan majalisar tarayya. Court of Appeal ta sauke shi saboda an tabbatar mata cewa ba ɗan jam'iyyar APC ba ne a duk da ya tsaya takara. Abin da ya faru, wannan ɗan majalisa yana memba na Gombe State House of Assembly a ɗan PDP, kuma shi ne ma majority leader.
APC ta bashi takara, ya ci zaɓe. Da PDP ta je kotu ta ce ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, ɗan PDP ne. Kotu kuma ta yarda da shi, aka sauke shi daga kan ɗan majalisarsa aka ba PDP. A 2015 an yi wannan, mu aka yi wa jam'iyyar APC ta rasa ɗan majalisarta. So kaga mu muna da masaniya, muna kuma da kundin abubuwan da ya shafe mu. Mun sani, mun san me ya faru da mu, muna ajiye shi, da wannan abubuwan muke amfani mu san yadda za mu yi wannan ɗin takararmu. Kuma abin da nake so na
To barista, ko da ke za ka ƙarasa ko in shigo da tambayar yanzu?
Eh, amma ka san mutane, ita magana ta shari'a specialization ne. Kamar yadda ba zan zo in tsaya in yi magana akan abin da ya shafi yadda ake tsarin gine-gine ba kawai kai tsaye. Ba zai wanda bai san me shari'a ba kawai dan ya karanta wani case ƙwaya ɗaya bai ma fahimce shi ba. Babu wasu cases da suke zama guda biyu iri ɗaya. Baka karanta me da awar mu a gaban kotu ba, baka san wani shaida muka gabatar ba. Kawai sai ka zo ka ce ai a wani case an yi kaza. Ba haka ake shari'a ba. Wannan awon igiya ne, masu baki da kunu su suke yin wannan. Specialization ne aikin shari'a, ba wai rana ɗaya ake ƙwarewa aikin shari'a ba. So idan ana magana ta doka, mutane su bar wanda suka sani su gaya musu, in ya so sai su fahimta, amma ba wai kawai mutum ya ringa molanka da awon igiya ba.
Amma barista, abin da wasu za su ce shine tunda kamar ku kanku ba ku nuna cewa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ci zaɓe ba, a yanzu sabon zargin da kuke cewa shi ba ɗan jam'iyya ba ne ba, me yasa tunda har kuna ganin ya samu ƙuri'u masu rinjaye ba za ku wannan kuskuren da kuke zargin an yi ba za ku kau da kai ba?
A'a, ba mu ce bai ci, mun faɗa bai ci zaɓe ba. Mun faɗa cewa an yi haramben ƙuri'u wanda ya kai guda 250,000. Muka kuma nemi kotu ta ba mu damar mu je mu zaga a fito da waɗannan ƙuri'un. Aka kuma zaga aka fito da su. Muka iya kawo mata a cikin local government 34 ƙuri'a 165,000 wanda a cikinsu babu stampi ba signature. Kuma ita dokar zaɓe ta ce dole kafin ka kaɗa ƙuri'a shi jami'in zaɓe na akwati dole ya stampi, ya sa hannu, ya rubuta kwanan wata a jiki. So duka wata ƙuri'a da kuma ba ta da wannan ƙuri'ar haramtacciya ce, ita ake cewa invalid. So da wayannan aka haɗa aka ce ya fi jam'iyyar mu ta APC yawan ƙuri'a, amma ana cire su ai kaga kotun sai ta ce mun fi shi yawan ƙuri'a. So kuma wannan kotun ta daɗa tabbatar da wannan hukuncin na ƙasa. Mun gaya maka abubuwa ne da yawa muka nema, mun ce bai cika. Na farko mun nemi da mu cewa ba shi ya ci zaɓe da mafi yawan rinjayen ƙuri'a ba. Kotu ta yarda da mu. Mun kuma nemi cewa ko ma ƙuri'un da isamu ɗin da ba shi ne masu rinjaye ba, tunda bai cancanta ya tsaya takara ba, wannan ƙuri'un nasa ba halastattun ƙuri'u ba ne. Kuma ka san wannan ya faru da jam'iyyar mu ta APC a jihar Zamfara, inda aka ce 'yan takararmu da muka tsayar ba su cika ƙa'ida ba, aka sauke su gaba ɗaya aka ba jam'iyyar PDP. Ya faru da mu a jihar Bayelsa, inda aka ce ɗan takarar mataimakin gwamnan mu bai cancanci ya tsaya takara ba saboda a cikin fom ɗinsa na takara ya yi ƙarya. Aka ƙwace kujerar gwamna da muka ci, aka ce ƙuri'un da muka samu duk na banza ne, aka ba jam'iyyar PDP. So me sabon abu a ciki? Babu wani sabon abu, abu ne da is established principle.
Barista,
Kuma ba a jihar Kano kaɗai aka fara sauke gwamna a zaɓe ba. Wannan ina so mutane su san wannan. Jihar Kano ita ce jiha ta 12 ko ta 13 da aka sauke gwamna a kotu. Kaga an sauke a jihar Sokoto aka sake zaɓe, Ali Magatakarda Wamakko ya sake cin zaɓe. An sauke a jihar Adamawa, Murtala Nyako, aka sake zaɓe ya sake cin zaɓe. An sauke gwamna a jihar Kogi aka sake zaɓe, shi Idris Ibrahim ya sake cin zaɓe. An sauke gwamna a jihar Edo wanda Adams Oshiomhole ya zo ya zama gwamna. An sauke gwamna a jihar Bayelsa wanda aka ƙwace da garinmu aka ba PDP. An sauke gwamna a jihar Rivers wanda Amaechi ya zo ya zama gwamna. An sauke gwamna a jihar Imo wanda yanzu Hope Uzodinma yake gwamna, kotu ta sauke shi. An sauke gwamna a jihar Anambra wanda Peter Obi wanda yau takarar PDP, dalilin da kotu ta sauke wancan ta bashi ya zama gwamna. An sauke gwamna a jihar Osun, an sauke gwamna a jihar Ondo, An sauke gwamna a jihar Ekiti.
Amma barista, duk waɗannan jihohi da kake lissafawa, wasu 'yan jihar Kano suna ganin cewa ya kamata a ce ku ɓangaren Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kun kau da kai daga ƙoƙarin karɓar wannan kujera a kotu, tunda dai mutanen jihar Kano sun yi zaɓe kuma mutum 165,000 sun dangwala sun ce su ga wanda suke son ya jagoranci jihar Kano.
Ba, you see, this is the problem. Ai ita dimokuraɗiyya tsarinta shine idan an yi zaɓe, tsarin dimokuraɗiyya shine idan an yi zaɓe, in baka yarda da sakamakon zaɓen baka je kotu. Wannan ya faru, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci, bayan ya ci zaɓe a 1999, an kai shi kotu, ya yi nasara. 2023 bai je kotu ba. Da ya tsaye da Ahmed Rabi'u Bichi, Garba Bichi ta Ahmed Garba Bichi takara a 2007, da aka ce Malam Ibrahim Shekarau ya ci zaɓe, sun kai shi kotu, ba su yi nasara ba. A 2011 da ya ci zaɓe, Malam Salu Sagir Takai ya kai shi kotu, bai yi nasara ba. Aka zo 2014, 2015 Allah ya sa muka ci zaɓe, wannan muka zo muka wuce shi ma. 2019 da muka zo muka ci zaɓe, sun tafi kotu, su ma mai yasa ba su zauna ba da ba su yi nasara ba. So shi tsari na zuwa kotu yana cikin abin da ike tsari ne na dimokuraɗiyya. Kuma idan ka je kotu, ita shaida ake amfani da ita. Mun nuna kotu shaidun cewa ba shi ya ci zaɓe da yawan ƙuri'u ba. So tun da kotu ta tabbatar cewa bai ci a da yawan ƙuri'u ba, ya aka yi ci zaɓe da yawan ƙuri'u? Bai ci ba. Kuma ina so mutane su gane, in dai ka yarda za ka yi democracy, ba tsari ne na mutum mai mutunci ya ce sai in kotu ta mishi daidai ne zai yarda da hukuncinta ba. A nan a jihar Kano nan, kotun yanke hukuncin zaɓuɓɓuka ta ce ta soke ɗan kujerar ɗan majalisa na Tarauni, ta ba a APC. Haka ta ƙwace na Madobi ko Rigarin Malam, ta ba a APC. Ta ƙwace na Kumbotso, ta ba APC. Amma duk da aka je Court of Appeal, ta ce wannan hukuncin da kotun ƙasa ta yi ba daidai ba ne, ta mayarwa da jam'iyyar NNPP. Suka kuma yadda da wannan hukuncin, ba su ce an yi zalunci ba. Sai wanda dan bai muku daidai ba shine za ku ce an yi zalunci. Anya ko wannan ya dace da mutanen kirki?
Amma barista, dama zargin dama da ake shine cewa jam'iyyar ku ta APC ta ba da waɗancan ƙuri'u, ta yadda wato kotun ɗaukaka ƙara ta miƙa wato waɗannan kujeru ga jam'iyyar NNPP saboda ƙananan kujeru ne, kuna jiran babban kifi dama wannan lokaci.
Ni babban lauyan Najeriya ne, bana magana ta 'yan tasha. Mi magana da take ta masu ilimi, ta masu mutunci, magana teburin mai shayi. Jam'iyyar APC ce take da hukumar shari'a. Hukumar shari'a ba 'yan jam'iyya ba ne. Idan mu muke da ita, da shikenan duk shari'un da muka shiga sai a ce APC ta ce. Amma shari'u nawa APC ta faɗi? A kanan shari'u nawa muka kai na 'yan majalisa, wanne muka ci? Duk an ce mun faɗi kuma muka karɓa. So sai dan idan sun yanke hukuncin da ya shafi jam'iyyar mu ne sai a ce shine sun yi ba daidai ba. Haba, mu zama mutane masu mutunci mana. Mu yadda da tsayin da ake tsarin dimokuraɗiyya, don Allah don Annabi.
To barista Sanusi, abinda kuma wasu suke magana shine kamar ita wannan ƙuri'u 165,000 da aka zabge daga wurin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wasu suna cewa shine yaya mutanen jihar Kano za su fita su kada ƙuri'a su je su zaɓi wanda suke so, sannan kuma ku lauyoyin jam'iyyar APC ku je ku sanya a hukunta su a kuskuren da hukumar zaɓe ta yi.
To ai inda ni ne, abin da za a tambaya shine, ai mutanen Kano da suka fita suka yi zaɓe sun fi sama da miliyan 2 wanda suka yi zaɓe. Ko? To idan dukkaninsu sama da miliyan 2 duk ƙuri'un nan an sa hannu an yi stamfi, me yasa wa'annan su guda 165,000 ba a yi musu stamfi an sa hannu ba? Eh? Idan ƙwace mutane ƙuri'unsu aka yi. So kaga magana ce da take nuna na mutane wanda ta san rai da kuma jahilci. Duk an yi ƙuri'u sama da miliyan 2, amma an samu ƙuri'a 165 wacce ba ta bi ƙa'ida ba. Wanda kuma kamar yadda kotun ta faɗa, ita kanta hukumar zaɓe da muka kai ƙara muka ce akwai ƙuri'u da aka yi na cushe.
A cikin da'awarta ba da amsarta da ta kawo, ta ce eh, ta yadda akwai akwatuna da yawa waɗanda 'yan daba sun je sun kori mutane, sun ɗebi ƙuri'u sun zuba. An wayannan ƙuri'un aka ware aka fitar da su, aka ce wayannan ƙuri'un su ne wayannan ƙuri'un. So me isa na sauran mutanen da suke da stamp da signature ba a cire su ba? Su wayannan kuma tambayar da za mu, me isa duk mutum miliyan 2 da suka je suka yi zaɓe, sama da mutum miliyan 1.9 miliyan ƙuri'unsu suka zama cewa duka an sa hannu an yi stampi, sai wayannan ƙuri'a 165,000 ne, me yasa su ba a yi musu ba? Su ya aka yi ba a yi musu nasu ba?
To barista
Su za su ba da amsa haka.
To barista, a yanzu ita jam'iyyar NNPP ta nuna cewa za ta tafi kotu, wato kotun koli, domin ta kalubalanci wannan hukunci na kotun ɗaukaka ƙara wanda ya ƙwace mata wato kujerarta ta gwamna.
Na
Shin wani irin fargaba kuke da shi?
ba zancen fargaba. A dimokuraɗiyya hakkinsu ne su tafi kotu su ɗaukaka ƙara. Shi ne tsari na dimokuraɗiyya, ba zagi ko cin mutunci ba. Suna da haƙƙi, suna da dama na su ɗaukaka ƙara. In kuma sun ɗaukaka ƙara, mu ma muna da damar mu je mu nuna me isa wannan hukuncin yake da aka yi shi babu kuskure a cikinsa. Su kuma suna da damar su fito su ce a'a, a fahimtar su ga inda aka samu kuskure. Dama abin da yasa kuke zuwa a gaban alkali, ai dan duk mu biyun ba mu yadda ba ne. Ni ina cewa nan ne daidai, kai kana cewa can ne daidai. Sai aka ce ga wani mutum, to shi kuma kowa ya je ya kawo hujjarsa da yake nuna cewa shi ne akan daidai. Shi kuma sai ya kalla ya ce eh, ya yadda ya gamsu, wane kai kake akan daidai, wannan fahimtar ka akan kuskure ce. So ba wani laifi ba ne, abu ne mai kyau su je su ɗaukaka ƙara, kuma kotun ɗaukaka ƙara in sun shigar za su kai bayanansu, mu ma za a saurare mu ba da namu, sannan ta yanke hukunci. So babu wani abun fargaba a ciki. In Allah mu za mu yi aikin mu, za kuma mu nuna kotu kamar yadda abubuwan doka ya ce idan sun kai ɗin, in kuma ba su kai ba, falillahi alhamdu.
To a barista, mun zo ga ƙarshen wannan tattaunawa, amma ban sani ba ko akwai wani abu da kake son ka gaya wa jama'a dangane da shi wannan hukunci na kotun ɗaukaka ƙara.
Ni abin da nake son gaya jama'a, mutane masu mutunci ba sa zagi, mutane masu mutunci ba sa cin mutuncin wani, mutane masu mutunci shi sa suke zuwa kotu. So idan an je kotu, mutum mai mutunci in ya yarda da hukuncin kotu da ya masa daidai, to wanda ma bai masa daidai ba sai ya dai gane cewa ashe can akan kuskure yake, nan yake akan daidai. Kuma ita ƙa'idar demokaradiyya ce zuwa kotu, yana cikin zuwa a je kotu. Wanda duk ya yarda zai yi demokaradiyya, to yadda cewa zai iya kai ƙara kotu ko za a iya kai shi ƙara kotu. Wanda bai yarda da tsarin a kai shi ƙara kotu ko ya kai ƙara kotu ba, to kai ya shigo demokaradiyya. Ya je ya jira in za a yi ku mulkin soja sai ya shiga ciki. Amma mulkin demokaradiyya mulki ne da ya shafi a je gaban kotu a ka faɗi da awaka, wancan ma ya faɗa, kotu ta yanke hukunci. Wanda bai yarda da wannan kuma ba democrat ba ne, sai ya fita da harkar mu ta 'yan demokaradiyya.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.